Allah maɗaukacin sarki, fiyayyen halittun Allah baki ɗaya shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasula. Wannan baiwa ce mai yawa. To Allah ya fifita manzo Allah sallallahu alaihi a komai da ka sani, duk wani abu da ka sani na ɗaukaka da daraja da matsayi, to ba a taɓa samun halitta ba, la a cikin mutane wala a cikin mala'iku, da aka taɓa yin wani wanda ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mafificin abin da kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa shine bautawa Allah a bisa tsarin da Allah yake so. To wannan yasa Allah ya masa tagomashi iri daban-daban. Daga ciki sai Allah ya sanya shi shine mafificin annabawa, kuma ya sanya al'ummarsa ita ce mafificiyar al'umma. Wannan ya tabbata bi nassil Qur'an, sannan kuma bi nassis sunnati wa bima ajma'a alaihi ahlul islam qatibatan. Amma bi nassil Qur'an akan cewa shine mafificin annabawa gaba ɗayansu, saboda dalilai da yawa, azharuha shine Allah ya sanya shi ya zama shine shaida akan gabaki ɗaya ragowar annabawa. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida yawma idhin yawaddu alladhina kafaru wa 'asaw ar-rasula law tusawwa bihim al-ardu wa la yaktumuna Allah haditha. To za a kawo annabawa su zama shaidu akan mutanensu, saboda su ne shugabannin mutanensu. Sai a kawo kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama shaida akan annabawan gaba ɗaya. Sannan kuma Allah ya sa ya zama shine zai rufe annabta gabaki ɗaya da kansa, ba za a ƙara samu ba. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulallahi wa khatamun nabiyyin, walakin Rasulallahi wa khataman nabiyyin. Sai zama shine cikamakin annabawa. Idan aka ce khatam, shine da Hausa muke cewa madoni. A asalin Hausan mu ta gargajiya madoni. Shi kuma madoni ana samun sa ne a jikin kwalaba ko tasa ta turare. Idan aka zuba turaren a cikin kwalabar, to sai a kawo wata leda, sai a toshe ƙofar, ko yanzu ana yin wata roba wacce za a ɓame ƙofar gaba ɗaya, sai kuma a zo a saka murfi a rufe turaren. To shi wannan murfin daban, wannan na cikin wanda shine sai an fasa shi, kamar yadda idan ka sai wa yaro bobo ɗan ƙarami, bayan ka buɗe murfin, to kuma wannan abin tsotsar sai ka huda wannan cikin da shi. To wannan shine khatam, shine madoni muke cewa, ake cewa da Hausa. Shi kuma madoni murfi yana samansa. To a turare babu abin da ya kai ƙimar khatam, saboda kulasar turaren duk gaba ɗaya khatam ne yake tare ta. Ita kwa labarin wuta a tambayi tsire, don shi ya gaba da gaba da ita. To sai Allah ya ce masa khatamun nabiyyin, kenan a cikin annabawa shine yafi kowa. Kuma Allah ya sanya al'ummarsa ta zama ita ce mafificiyar al'umma. Allah ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nas. Wasatan, Abdullahi dan Abbas ya ce ai khiyaran udula, zaɓaɓɓu waɗanda komai nasu daidai wa daida ne. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan, wannan nassi ne sarihi da yake nuna cewa al'umma manzo Allah sama tafi.
Bayan nan kuma Allah ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas, ku ne kuka fa raguwa al'ummatai gabaki ɗaya. To da haka sai Allah ya maida manzo Allah sallama a cikin baye-bayen da ya masa ya fi gaba ɗaya raguwa annabawa, domin mafi yawan annabawa in ka ɗauke su za ka ga rayuwarsu akwai abin da ba za a iya kwaikwaya ba. Idan ka ɗauki Annabi Sulaimanu alaihi salam, talaka ba zai iya kwaikwayensa ba, saboda shi mai ƙasaita ne da mulki. Shi kwa talaka ina ya ga ƙasaita, ina ya ga iko? Wani talakan ko a cikin gidansa ma ba zai iya yin iko ba. Ka ji ko magana Annabi Sulaimanu, so nawa Annabi Sulaimanu ya magana a Qur'ani? Gaba ɗaya magana Annabi Sulaimanu a Qur'ani ba ta fi so uku ba, tun daga Baƙara hannasi. Yawanci sai dai a baka labarin, ko ba haka ba ne? An faɗi sunansa a cikin Suratul Baqara, kuma an faɗi sunansa a cikin Suratul An'am, a cikin watilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim wa wahabna lahu ishaqa wa Yaqub kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl wa min zurriyyatihi Dauda wa Sulaiman. To daga nan aka nade ambatan Annabi Sulaimanu alaihi salam har sai da aka zo a suratu An-Naml, sai da aka zo suratu Al-Anbiya da Allah yake faɗan annabawa, ya faɗa Annabi Musa, sannan ya faɗa Annabi Nuhu, sannan a bayan nan ya faɗi Annabi Ibrahim da Annabi Lut, sannan kuma sai ce wa Dawuda wa Sulaimana idh yahkumani fil harthi idh nafashat fihi ghanamul qaumi wa kunna li hukmihim shahidina fa fahamnaha Sulaiman. Kaga dai ba a ji maganarsa ba, an dai ba da labarinsa. Sai kuma aka zo suratu An-Namli, wa laqad atayna Dawuda wa Sulaimana ilma wa qala alhamdulillahi alladhi faddalana ala kathirin min al'alamin waritha Sulaimanu Dawuda wa qala ya ayyuhan nasu ullimna mantiqa at-tayri wa utina min kulli shay' inna hadha lahuwa al-fadlu al-mubin. Wa hushira li Sulaimana junudahu min al-jinn wal insi wat tayri hum yuz'un hatta idha ataw ala wadi an-naml qalat namlatun ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Fatabassama. Kaga an ji aikin sa na farko ke ko? Fatabassama dahikan min qawliha wa qala. To farkon magana Annabi Sulaiman a Qur'ani an gane? Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu. Kaga an ba da labarinsa a nan, kuma har in ka ji maganarsa ta haƙiƙar da ya a cikin wannan wata faqada at-tayra faqala ma li la ara al-hudhuda, kai daga ji ka san akwai isa. La u'adhibannahu aw la ya'tiyanni, la u'adhibannahu 'adaban shadidan aw la azbahannahu aw la ya'tiyanni bisul famakutha ghayra ba'idin, famakatha ghayra ba'idin qira'atan. وقال حتى بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين إني وجدت امرأة تملكهم أوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم فضلوا عن السبيل وهم لا يهتدون. ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماء. Kaji magana ya ce sananzuru asadaqta am kunta min al-kadhibin. Naka Annabi Sulaiman sarki ne. Sarki ba kowa ne yake iya sakkowa ya koyi da sarki ba. Akwai kuma annabin da shi kuma ya taso a rayuwa ta babu, kamar Annabi Zakariya da Yahaya da Isa. To su a iya saƙonsu da annabtar da Allah ya ba su da matsayinsu, zai yi wahala mai kuɗi da iko ya sauko ya koyi wasu abubuwa nasu, saboda yanayin tsarin set-up na rayuwa su nasu daban, Shi ma wannan nasa daban. Amma an ka ɗauki manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah yayi rayuwar ƙarancin abin hannu, don haka ya gwada wa talakawa yadda ake yin haƙuri. Yayi rayuwar wadata mai yawa, yu'ti ata'a man la yakhsha al-faqr, da haka ya gwada wa mai kuɗi yadda zai yi ya gode wa Allah da yadda zai kai. Manzo Allah sama yana iya ba da kyautar raƙuma 100. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo a kwamandan yaƙi. Annabi Isa bai yaƙi ba, Annabi Zakariya da Yahaya ba su yaƙi ba, saboda suna da raunin rindina amamar daular Rumaniya, saboda a lokacin Roman Empire tana da ƙarfi, ba su iya yaƙarta ba. Amma Annabi sallama a hankali a hankali har sai da izo ya yaƙi Ƙuraishawa, kuma sannan har sai da ya yi shirin kai farmaki zuwa ga akbar kuwa a wannan lokacin, ita ce daular Roma. Ya je Tabuka, kuma ƙarshe ya je Khaibar ya ci nasara, ya je Tabuk. Ya haka ya yi kwamandan yaƙi, sannan kuma da kansa kuma yake raba position. Wa idh ghadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama har ila yau ya rayu rayuwa ta magidanci, kuma ya yi rayuwa ta bayan an aiko shi a matsayinsa na annabi, matarsa ta mutu, ya ɗau lokaci bai yi aure ba. Tsakanin rasuwar Khadija da auren Sauda da Aisha akwai tazara. Sannan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama duk wani nau'i na wata rayuwa kyakkyawa, to ba za ka rasa abin koyi a cikin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah ce laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasana, wa fi qira'a uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir, wa kulluhum min rasulillahi mukhtarifun. Ko dukka waɗanda kake gani duka suna iya samun abin da za su kwamfata daga cikin tekun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, gharfan min al-bahri aw rashfan min ad-diyam, ko su kamfata daga kogi, ko kuma in mamakon ruwa ya sauka su tara su sha. To cikin baiwar da Allah ya mana akan wannan shugaba namu sallallahu alaihi wasallama, sai Allah ya sare masa zaƙaƙuran sahabbai da suka zuba wa rayuwarsa ido, suka rawaito mana tun daga silin gashin kansa har zuwa farcen ƙafarsa, saboda tsananin bibiyar Annabi sallallahu alaihi wasallama da aka yi, ba a bar halittarsa ba, ba a bar ayyukansa da halayensa ba, duk sai da aka rawaito. Aka rawaito mana yadda idanunsa suke, yadda goshinsa yake, kai hatta wata jijiya da take giftawa a tsakankanin goshinsa idan rai ya ɓaci ba a batta ba, sai da aka gano ta, aka gane yaushe take tashi jijiyar, har sai da aka gane a jikin Annabi sama ina ne yafi haske, anwarul mutajarrad, inda yake. Mu kun ga ai muna barin fuskan mu a buɗe da tafukan hannunmu da sauransu. Yanzu ni ina yadda kuke gani na baki duna rinin Allah balero, to wataƙila a yi haƙuri da lafazin nawa, da za ku ga dantse na ko ciki na ko bayana, wataƙila sai ga wani zabiye-zabiye ne, ko ba haka muke ba? Mun fi fari inda a inda muka rufe, ko ba haka ba ne? To shi Annabi sama inda yake a buɗan ma haske yake, anwarul mutajarrid. Kai ba abin manzo Allah sallallahu haka ba, hatta ƙasusuwan jikinsa sai da aka faɗa. Zakhmul karadis, mai manyan ɓarage ne, yana da ɓarage. Aka ce badin jika-jika ne, ba lange-lange ba ne. An gane? Har tafiyarsa an sifanta, har haƙoransa mutafarrijal asnan, idza takallama ri'a kan nuri yakhruju min thanayahu sallallahu alaihi wasallam. Shafna al-kaffaini ba'id ma bayna al-mankibaini, tafukan kafarsa sai da aka faɗi yadda suke. Idza masha masha takaffuan, In yana tafiya gaba ɗayansa yake tafiya, ka annama yanhattu min sababin, kamar kai ne kana sakkowa daga sama, ai kaga ba laƙai kake ba, kuma yana saka hannunsa ɗaya a gaba ɗaya a baya, sallallahu alaihi wasallam. Duk sai da aka faɗi haka. To a nan ba haka a banza ba aka rawaito. Kafin a tattara waɗannan ruwayoyin, sai da aka yi ƙoƙari aka yi nazari ta rayuwar sama da mutum 500,000. Kowane
Da kakanninsa, da garinsu, da laƙabinsa, da alkunyarsa, da
Aka haife shi, da yadda ya rayu, da neman iliminsa, da malamansa, da in ya koyar almajiransa, da inda ya jajje a tafiye-tafiyensa, da halayensa da ɗabi'unsa, da hidimar da yawa musulunci, da kuma in ya wallafa littattafai da littattafansa, sannan kuma aka tattara mai malamai suka ce a kansa jarhan wa ta'dilan. Kowane rawi sai da aka bi shi aka yi masa haka kafin a isa zuwa ga amma karɓi ruwayarsa ko kar a karɓi ruwayarsa, dan dai a samu a naƙalto mana addinin da kuma rayuwar annabin sallallahu alaihi wasallam. To Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddara ba abin da aka bari na rayuwarsa, har cikin gidansa ma sai Allah ya hore mana amintattu matansa nagari wanda suka ɗauko mana rayuwarsa ta cikin gida, su kuma suka kawo don a yi koyi tsakanin ayyukansa da maganganunsa da kuma abubuwan da i gani bai hana ba. Saboda haka hatta in ya zo kwanciya, yadda yake ɗora hannunsa na dama a ƙarƙashin kuncinsa na dama ya kwanta a haka ya karanta addu'a, kaga dai ba wanda zai gan shi sai ya zo kwanciya. Matansa ne suka rawaito suka faɗi ga yadda yake yi sallallahu alaihi wasallam. To yau da gobe wannan fannin ma na sifofinsa da halayensa da ɗabi'unsa sai ya zama wani fanni mai zaman kansa a cikin hadisi, ake ce masa ash-shama'il ko shama'ilul muhammadiyya. To idan za mu yi tarihi akan shama'il na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, za mu iya cewa da farko dai Allah ne ya fara yabansa, ya faɗi sifofinsa. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Sannan ya tsarkake komai nasa. Ma zaga albasar wa ma tagha, ma kadhaba alfuadu ma ra'a, da sauran inda Allah ya tsarkake shi ya yabe shi a cikin Alƙur'ani. To sannan idan muka taho za mu tarar da kusan duka masajir ɗinmu na addini suna naƙalto mana yanayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne na ibada da rayuwa. To har zuwa ƙarni na uku ko ƙarshen ƙarni na biyu, inda aka fara ware ɓangaren shama'il ɗin da rubutu na musamman. Al-imam Wahab ibn Munabbih, wanda ya rasu shekara ta 200 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama, shine wanda aka fara sani cikin littattafan da suka iso zuwa gare mu wanda ya ware ɓangaren sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rubutu akai. Wahab ibn Munabbih, wanda ya rasu shekara ta 200. Bayan nan Al-Hafiz Abul Hasan Ali ibn Muhammad al-Madaini, wanda ya rasu 270, shi ma ya yi rubutu akan sifatu akhlaqin nabi sallallahu alaihi wasallam, sifatu akhlaqin nabi na Al-Hafiz Abul Hasan Ali ibn Muhammad al-Madaini. To sai na uku shine al-Imam al-Hafiz Abu Isa Muhammad ibn Isa ibn Saura ibn Dhahhak As-Sulami At-Tirmidhi Al-Bughi, shine sahibu kitabina, shine ya wallafa littafin sa Ash-Shama'il al-Muhammadiyya wal Khasa'is al-Mustafawiyya. Imam Tirmidhi ya rasu 279 kamar yadda zamu zo mu ci. To bayan nan Al-Imam Muhammad ibn al-Mustaghfiri, wanda ya rasu shekara ta 432, shi ma ya wallafa littafi Ash-Shama'il, wanda naha nahwa al-Imam Tirmidhi alaihi rahmatullah. To bayan nan akwai Al-Qadi Isma'il Al-Maliki, wanda ya rasu shekara ta 282, shi ya kamata ya zo bayan Tirmidhi, shi ma ya wallafa littafin sana Al-Akhlaqun Nabawiyya, halayen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai al-Imam al-Hafiz Abu al-Fida Isma'il ibn Kathir ad-Dimashqi, sahib at-tafsir, wanda ya rasu 774, shi ma yana da littafi na Ash-Shama'il an-Nabawiyya. Bayan na al-Imam al-Baghawi, Allah ya ji kansa da rahama, shi ma yana da littafi da yayi na Ash-Shama'il na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi sallama. Bayan nan lil Imam al-Hafiz Ibn al-Qayyim al-Jawzi, wanda ya rasu shekara ta 751, yana da Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad, wanda a ciki ya kawo jumla saliha na halayen Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma kamanninsa. Bayan nan akwai al-Imam Salihi, wanda ya rasu 942, wanda yake da Subulul Huda war Rashad fi Hadi Khairul Ibad, shi ma shigen irin na Ibn Qayyim ne, wanda kamar wani encyclopedia ne na shiriyar Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, wanda kusan ya ninka Zadul Ma'ad ninki uku. To bayan nan kuma za mu gani akwai littattafai na sira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda su ma suke kawo mana sifofi da kamannin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Kuma akwai littattafan hadisi wanda su ma akan ware wasu babuka masu tarin yawa da ake bayani akan sifofin Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Yanzu a cikin waɗannan littattafan da muka ambaci kaɗan daga cikinsu, littafinmu na yau shine Ash-Shama'ilu Al-Muhammadiyya wal Khasa'is Al-Mustafawiyya na al-Imam Abu Isa At-Tirmidhi, Allah ya ji kansa da rahama. To yanzu za mu ɗan yi tarjamar Tirmidhi a taƙaice, sai kuma mu yi tarjamar littafin don mu san me muke karanta. Al-Imam Tirmidhi, kamar yadda muka ji, sunansa Muhammad ibn Isa ibn Saura ibn Musa ibn Dhahhak at-Tirmidhi. Alkunyarsa ita ce Abu Isa, nisbarsa kuma As-Sulami Al-Bughi At-Tirmidhi. Shi asalinsa an haife shi ne a wani gari da ake kiransa Bugha. To ita Bugh ɗin kamar za ka iya cewa local government ce a jihar Tirmis, wanda tsakanin Tirmis da ita Buga ɗin akwai tafiyar kilomita 35, kamar daga cikin garin Kano kaɗan huce Kura kaɗan kafin ka kai Ciromawa ko zuwa Ciromawa. Wannan shine tsakanin Buga da ita asalin headquarter Tirmis ɗin. Abin da yasa ake ce masa at-Tirmizi, saboda mutumin da yake Ciromawa ko ya da Kwari, ko mutumin da yake Ƙarfi, ai zai ce ɗan Kano ne shi, kuma ɗan Kanan ne shi bi haq, saboda jiharsa ce. Wa illa akwai kuma wanda yake cikin Ungwaggo ko Nasarawa ko Dala ko Gwale ko Fage ko Tarauni, wa'annan ƙananan hukumomin na cikin gari, kai da kake Rano, shi in ya zo sai ka ce daga Kano ya zo, tare da cewa kuma dukan ku 'yan Kano ne, an gane? Saboda haka shi ɗan Buga ne, amma kasancewar Tirmiz ɗin ta fi malamai, ta fi shahara, shi yasa ake ce mai at-Tirmizi. Kuma ana cewa Turmuz, ana cewa Tirmuz, ana cewa Tarmuz, amma ya fi shahara da Tirmiz. In haka wani ya ce Tirmizi ko Turmuzi ko kuma Tirmizi, duka kakka damu, ba matsala. To ita kuma Tirmuz ɗin tana gaɓar tekun Jaihun, ɗaya daga cikin manya-manyan tekuna da suke da tarihi, wanda shi kuma tekun Jaihun ɗin a manne yake da babban gari wanda shine kamar ƙasar da ake kiranta Balkh. Ita kuma Balkh ɗin ƙasa ce shahararriya wacce take maƙwabtaka da Khurasan. Yanzu aka ce Khurasan shine kamar yankin Afghanistan, yankin Uzbekistan, yankin Turkmenistan da wasu ƙasashe na Rasha da wani yanki na Iran da can haka dai wayannan ƙasashen. To ita Balkh tsakaninta da Khurasan akwai farsahi 11, kusan tafiyar kilomita 71 kenan. To da Madinatu Balkh ɗin da Madinatu Turmuz ɗin dukkansu a yanzu in aka ce ka nuna su a map suna cikin Afghanistan. Saboda yanzu shi Tirmizi ɗan Afghanistan. An gane? Da dai muka je muka dawo, akwai wani abokinmu ɗan Afghanistan, lokacin da muke almajirci a digiri na farko, to kun san su sun more a wajen wando, wajen ɗinka wando. Malam, za ka gan shi wandon su sai mutum uku su shiga ciki, na mutum ɗaya ne. Ai kun ga haka suke ko? Shine sai ya ce to ai duk su Imam Tirmidhi ma irinsa suke sa. Yana cewa Tirmidhi wai nasu ne. A ta Tirmidhi a shekara ta 209. Wannan shine abin da ya fi shahara, kuma shine yafi zama daidai, kamar yadda Abdulhaq Al-Lakanawi, Allah ya ji kansa da rahama, ya tabbatar a cikin Muktasar, kamar yadda ya zo a cikin Muktasar na Sharif Al-Jurjani. Ana yi masa laƙabi da suna na tsokana, amma kuma dan a gane shi ne ana ce masa ɗan makaho, makaho Abdari, saboda an ce an haife shi ma baya gani, ko da aka haife shi baya gani. Duk da cewa saɓani ne, wasu sun ce a'a, sai da ya girma ya rasu ma ya makance ne ma bayan shekara ta 256, bayan Imam Bukhari ya rasu, kamar yadda Zahabi ya nakalto a cikin siyar cewa Imam Bukhari ya rasu fa baka, ya dinga yin kuka hatta uzirra, har sai da idansa ya daina gani, saboda bai taɓa yin rashi irin na Bukhari ba, don ba shi da malamin da ya kai Bukhari. To wataƙila dai ko da dai yana gani ɗin, ƙila ba sosai yake gani ba, amma daga ƙarshe dai idansa ya tafi, wanda kuma bayan nan alas sahih kusan ya yi sama da shekara 20 ba ido, baya gani gaba ɗaya. Imam Tirmizi bai fara karatu da wuri ba, saɓanin wasu malamai da zaka ga tun suna shekara 7 ma sun haddace Ƙur'ani, shekara 10 sun gama da Muwaɗɗa da kaza da kaza. To amma shi Imam Tirmizi, Allah ya ji kansa da rahama, sai da ya haura shekara 20 sannan ya fara karatu. Shi kuma tasa ƙaddara kenan. Ana tunanin dai ya fita almajirci a shekara ta 235. Kaga an haife shi shekara ta 209, ana magana 20 da wani abu kenan. To daga nan kuma ya yi yawon fataucin ilimi kusan tsawon shekara 20, kuma Allah ya ba shi sa'a. Kun ga tsiransu da Bukhari a haihuwa akwai tazara da yawa. Imam Bukhari an haife shi 193, shi kuma Tirmidhi 200 da nawa muka ce? Da tara. In ka auna za ga tsiransu shekara nawa? Ka ƙara 7, ka ƙara 9, 16 ko? To tsiransu da Muslim kuma shekara 3. Amma da ya riƙe wuta sai da ya zama mafi yawan malaman Buhari su ne malamansa. Gashi dai Buharin malaminsa ne, amma bai tsaya ba.
Fafutuka ta ibuga can ibuga can, duk inda Buhari ya je shi ma ya yi ƙoƙarin ya je ya yi karatu a wajen malaman Bukhari. Da haka Bukhari yana yin ruwaya a wajen almajiran Malik, su Qutaybah ibn Sa'id, shi ma Tirmidhi yana yi. Yana yi a wajen Muhammad ibn Musanna, shi ma yana yi. Yana yi a wajen Muhammad ibn Bashar, shi ma yana yi. Yana yi a wajen wane, shi ma yana. Sai kaga sun haɗa malamai da malaminsa. Madida kuma wannan bai sauke malaminsa daga darajar da yake da ita ba. Al-Imam Tirmidhi, Allah ya ji kansa da rahama, ya yi karatu a wajen malamai da sun haura 221, kuma ya karaɗe garuruwan da a wannan lokacin nan ne garuruwan da in baka je su ba ba a cewa ka je ka yi karatu. Illa dai kawai da Misra da Sham nan ne Allah bai bashi iko ya samu ya shiga ba, kamar yadda Imam Zahabi ya faɗa a cikin Siyar A'lam an-Nubala a tarjamar Imam Tirmidhi, wacce ya yi ta ne a mujalladi na 13 a ɗabar Mu'assasatir Risala. To daga baya Imam Tirmidhi, Allah ya ji kansa da rahama, ya zo ya tare a wajen Imam Bukhari lokacin da yake garin Naisabur, a lokacin saura shekara 6 ma Buhari ya rasu, shekara ta 250, kuma a nan nan ya zauna har zuwa shekara ta 255 lokacin da Buhari ya ƙaura ya koma garinsu. To kun sani da ya ƙaura ya koma garinsu, Buhari ya gamu da jarabawa a rayuwarsa. Dan idan ka ce depression ne ma ya kashe shi, baka yi kuskure ba, saboda da ya je garin da ya dawo Bukhara ana ta munna, to kuma gaba ɗaya sai malam fada na garin suka ga ai malami na haƙiƙa ya zo kuma zai kashe musu kasuwa, sai suka masa sharri a wajen 'yan siyasar garin, yasa dole aka kore shi can inda ma ita fin. To nan ma sai izan ya musu barazana, tunda shi malami ne na Allah. To nan ma dai gashi sarkin garin yana ƙaunarsa, aka je aka sake cewa to fa mutumin nan fa gashi gashi gashi, ya rasa inda ma zai zauna ya samu wai i zauna ƙarshe ƙarshen rayuwarsa. To a wannan lokacin ma dai a hanyarsa ya rasu, Allah ya ji kansa rama, a shekara ta 256. Wannan za ku ji shi a tarjamar Bukhari wani lokacin, Allah ya yarda. Imam Tirmidhi yana da malamai da yawa, amma kaɗan daga cikin malamansa bari mu ba ku waɗanda suka yi musharaka da ashabul kutubus sitta. Akwai Qutaybah ibn Sa'id ibn Jamil ibn Tarif Abu Raja al-Baghlani, ɗalibin Malik, ko kawai kace Qutaybah ibn Sa'id al-Baghlani, wanda ya rasu 240. Akwai Ishaq ibn Yaqub ibn Rahuya al-Hanzali, wanda ake cewa ibn Rahawaihi, wanda shine yasa Bukhari ya wallafa Sahih, babban malamin Bukhari, ya rasu 237. Akwai Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim ibn al-Ju'fi maulahu sahibu sahih, wanda ya rasu 256. Akwai Muhammad ibn Amr as-Sawwaq al-Balkhi, wanda ya rasu 200 da ya rasu 236, saduqun ne. Bukhari ya rawaito hadisin sa da Imam Tirmidhi. Akwai Mahmud ibn Ghailan al-Adawi, wanda ya rasu 239, sikatun ne thabtun, rawalahu ashabul kutub sitta illa Aba Dawud, shi Mahmud ibn Ghailan. Sannan daga cikin malamansa akwai Ismail ibn Musa al-Fazari, wanda ya rasu shekara ta 245, shi kuma saduqun ne yukhti'u, an taɓa jifansa da aƙidar shi'anci. Rawalahu al-Bukhari fi khalqi af'al al-ibad wa rawalahu at-Tirmidhi wa Abu Dawud wa Tirmidhi wa Ibn Majah. Sannan akwai Ahmad ibn Mani' Abu Ja'far al-Baghawi, wanda ya rasu 244. Sannan akwai Abu Mus'ab az-Zuhri, ɗalibin Imam Malik, wanda yana da riwaya ta al-Muwatta, to Tirmidhi yayi riwaya a wajensa. Akwai Al-Qasim ibn al-Haris al-Madani, akwai Bishr ibn Mu'adh al-Aqadi Abu Sahal ad-Darir al-Basri, akwai Al-Hasan ibn Ahmad ibn Abi Shu'aib Irun, da kuma mutane da yawa duka yayi karatu a wajensu. A Imam Tirmidhi akwai irin su Abu Kuraib Muhammad ibn al-Ala, akwai Amr ibn Ali al-Fallas al-Bahili, akwai Nasr ibn Ali ibn Nasr al-Jahdami, Abu Amr al-Asadi, akwai Abu Yusuf Yaqub ibn Ibrahim ibn Kathir ad-Dawraqi, shi ma sananne ne wanda ya rasu 252. Imam at-Tirmidhi mafi girman isnadinsa a cikin as-Sunan shine a hadisin Malik da hadisin Hammad ibn Salama da Hammad ibn Zaid da hadisin Lais da hadisin Qais ibn Rabi'. Wayannan su ne tsakanin Tirmidhi da su mutum ɗaya ne. Su kuma yawanci tsakaninsu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akan samu mutum biyu ko uku. To haka shine aqdamu ma inda Tirmidhi fi shama'il wa fi as-sunan. To Imam Tirmidhi yana da almajirai da yawa. Daga cikin almajiransa akwai Ahmad ibn Isma'il Abubakar As-Samarqandi, akwai Abu Hamid Abdullah ibn Dawud Al-Marwazi wanda ni isnadi na yana bi ta kansa, akwai Ahmad ibn Ali ibn Hasnawaihi Al-Muqri, akwai Asad ibn Hamdoyan Nasafi Abul Haris, akwai Abul Abbas Muhammad ibn Ahmad ibn Mahbub Al-Mahbubi wanda ya rawaito Ash-Shama'il, akwai Hammad ibn Shakir Al-Warraq, akwai Dawud ibn Nasr ibn Suhail Al-Bazdawi, akwai Al-Haisam ibn Kulayb Ash-Shashi. Haisam ibn Kulayb Ash-Shashi shi ma ya rawaito Shama'il al-Muhammadiyya. Mahbubi ya rawaito Sunan, kuma za mu ji ya rawaito Shama'il. To akwai Shashi. Shashi yana da Musnad, kun san shi, Musnad Shashi. To Allah ya ji kansa rahama. Imam Ash-Shashi ya rasu 335, su Nasa'i sun ɗan girme shi da kaɗan, da su Ibn Jarir at-Tabari sun ɗan girme masa da kaɗan, da sauran almajirai. Daga cikin almajiransa abu mamaki akwai Bukhari ɗin da kansa malaminsa, domin kamar yadda ya tabbata a cikin Siyar A'lam an-Nubala, Imam Zahabi ya koro, yake cewa ake cewa shi ya rawaito hadisi a wajen Imam Bukhari, Allah ya ji kansa da rahama. Ai Bukhari ya yi ruwaya a wajensa hadisin ya Aliyu la yahillu li ahadin an yujniba fil masjid ghairi wa ghairika, sami'a minni Muhammad ibn Isma'il hadha al hadith. Imam Tirmidhi ya kawo wannan hadisin a hadisi na 3727 a cikin Sunan ta hanyar Ali ibn al-Munzir qala haddathana Muhammad ibn Fudail an Salim ibn Abi Hafsa an Atiyata an Abi Sa'id qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa dhakara al-hadith. Sai Imam Tirmidhi yake cewa wa qad sami'a minni Muhammad ibn Isma'il hadha al-hadith wastaghrabahu. Bukhari ya rawaito wannan hadisin a wajena, istaghrabahu, yayi mamakin hadisin. To amma dai hadisin yana da rauni, ba mahallin sa muke ba. Imam Tirmidhi mutum ne mai ƙarfin hadda. Imam Zahabi a cikin Tazkiratul Huffaz ya kawo wani labari mai ban al'ajabi da yake nuna haddar Imam Tirmidhi, Allah ya ji kansa da rahama, ta hanyar Idrisi. A Idrisi ya rawaito bi isnadihi zuwa ga shi Tirmidhi din, yake cewa wata rana na ina kan hanyar zuwa Makka, to sai ya ji labarin akwai wani malami da zai je karatu. Kamar yanzu misali ni da na zo muku, to akwai ka'idar da ku za ku karanta min littafin, ni kuma in tabbatar da ku in gyara muku. To yana da wasu juzu'ai na wani malami da ya kwafa, to sai ya so ya gifta a wajen malamin ya yi ruwayar juzu'an ɗin a wajensa. To kaga ashe ya riga ya kwafi littafin, to sai zama a inda yake ya sauka, ya tashi tafiya wajen malamin da littattafan nasa juzu'i biyu. Malamin ya bashi izini ya fito za a fara karatu, yana ɗauko littafin nasa ya buɗe, sai ya ga ashe holama ce kawai aka yanka. An san holama ko? Takardar da ake rubutu da ita, wacce ake rubuta bara a jikinta, ko kuma ce takardar rubutun Qur'ani.
Kun san da akai suke rubutu, ya yayyanka. To ashe shi yayi kuskure, shi da zai ɗauko wacce ya kwafi littafin sai ya manta ya ɗauko wacce take yin takarda ce fara babu komai. Sai da ya zo ya zauna a gaban malamin, malam ya jira ya ce to bismillah fara. Kawai Turmizi sai ya duba ya ga ashe farar takarda ce, ashe lokacin da yake kwafan littafin ya haddace shi. Kawai sai ya fara, kuma yana iya gane an zo shafi, kamar yanzu mu yadda muke Qur'ani, kaga ai da an zo shafi zaka gane. Haka yayi ta tayi, yayi ta tayi, malamin yana cewa haka ne. Can sai idan malamin ya kai kan abin da Tirmidhi yake faɗa, sai ce a'a kai tsaya, nuna min littafin nan in gani. Sai ya nuna masa, ce sai ga farar takarda, sai ce amma tastahayi minni, zuwa kai ka zolaye ni, baka jin tsoron Allah, baka jin kunyata. Tirmidhi ya rasa yadda zai ce fa alamtuhu bi amri, sai na ga masa alga ta malam, wala ga abin da ya faru, a yi min afuwa, ga abin da ya faru. Sai ya ce amma malam ka yi haƙuri, ai na haddace ma littafin gaba ɗaya. Sai ya ce to ajiye takardar, karanta. Sai Tirmidhi ya fara karantawa har sai da ya kai ƙarshe, sai malamin ya ce kai amma dai ban taɓa ganin ɗan rainin hankali irin ka. Wato so kake ka nuna mun ƙwanji da iya hadda, sai ka je ka raba dare ka haddace, ka zo yanzu kake so ka mun burga. Sai ce wallahi ba raba dare ne ba, ban ma san ban zo da littafin ba, kawai dai na san yana raina, amma ala gafarta malam in ka Musa ba na hadisai yanzu ko guda nawa ne ka ce in maimaita maka waɗanda kake tunanin ban sani. Sai ce to na kwa Musa. Shikenan fa haddathahu bi 40 hadisan, ya kawo masa hadisai 40, haddasani fulan qala haddasani fulan, har zuwa manzo Allah sallallahu alaihi. Yana gama sai ce to maimaito min su a jere, ya maimaito masa su a jere guda 40. To shi da kansa malamin nan yake kuma bai kuskuren ko ɗaya, yake cewa gaskiya ma ra'aitu mislak, ban taɓa ganin mutum irin ka ba. Ya yabi Tirmidhi. Imam Tirmidhi aqidarsa cikakken ahli sunna ne. Abin da yake tabbatar maka da haka kuwa, idan ka duba littafinsa Al-Jami, idan ka duba littafinsa Ash-Shama'il, zaka ga yadda musamman a cikin Al-Jami kaga yana da babul abwabul iman, a ciki ya karrara aqidar Ahlus sunnati wal jama'a a cikin kitab na 38. Dama littafin Tirmidhi, sunan Tirmidhi, kitab nawa ne a ciki? 46 ne. Bukhari fa 97, kitabu kaza kitabu kaza. Shama'il fa 56. To a cikin kitabul iman, ai ko abwabul iman, ya kawo aqidoji na Ahlus sunnati wal jama'a. Misali kamar mu ɗau hadisi ɗaya da ke cewa haddasana Abu Kuraib Muhammad ibn al-Ala قال حدثنا وكيع قال حدثنا عبدة بن منصور قال حدثنا القاسم بن محمد قال سمعت أبا هريرة يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله يقبل الصدقة ويأخذها بيمينه. Allah yana karɓar sadaka, in ya tashi karɓa sai ya karɓe ta da damansa. Fayurabbiha li ahadikum, sai Allah ya dinga reno, yana renon wannan sadakar, yana tattalinta. Sadakar da ka bayar yau da ko jiya ko shekaran jiya, in ka dace to Allah ya karɓe ta da damansa, kuma sai ya ci gaba da renanta a damansa. Kama yurabbi ahadukum muhrahu, kamar yadda ɗayan ku an haifa masa ɗan akuya zai zo in ya kasa tashi ya ɗan tashe shi, ya bashi abinci, ya tabbatar uwar ta bashi nono, ya kara shi a jikin uwar, yana dai kula da shi da duk abin da zai, in ya ga bashi da lafiya ya ɗauke shi. To kun ku haka kuke ko? To dan ku tabbatar ya girma. To shi Ubangiji a irin tsarinsa na Ubangiji, wanda shi kaɗai ya sayar da tsarin yake, yana reno na wannan sadakar taka. Hatta innal luqmata la tasira mithla jabali mithla Uhud. Kai zaka iya ba da loma ɗaya, amma in Allah ya dinga yi maka renanta yana kiwata maka ita, sai ta kai girman dutsen Uhudu. Wa tasdiqu zalika fi kitabillah. Kuma idan kakkace ma to Allah kuma da a ce dama, a ce hannun dama, ya ce to ai Allah ma ya faɗa a cikin Qur'ani. Me Allah ya ce? Alam ya'lamu anna Allah huwa yaqbalu at-taubata 'an ibadihi wa ya'khudhu as-sadaqat. Kaga ya'khudhu as-sadaqat, hadisi ya gaya maka da hannun dama yake karɓa. Kuma wani hadisin ma ya ce maka wakilta yadaihi yamin. To kaga yana tabbatarwa da Allah abin da ya tabbatarwa da kansa ko abin da manzo Allah sama ya tabbatar masa.
Yace gashi ma Allah ya faɗa, yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. To abin da zai baka mamaki shine da ya kawo wannan hadisin, qala Abu Isa, sai yake cewa hadha hadithun hasanun sahihun wa qad ruwiya an Aisha an annabi sama nahwa dhalika wa qad qala ghayr wahidin min ahli al-ilm fi hadha al-hadith wa ma yushbihu hadha min ar-riwayat min as-sifat wa nuzul ar-rabbi. Yace malamai da yawa, ba malami ɗaya ba, sun yi ƙarin haske akan wannan hadisi da ma irin ire-irensa na hadisan da suke magana akan sifofin Allah da saukawar da Ubangiji yake yi zuwa saman duniya a kowane dare. Qalu, sai suka ce qad thabatat riwayatu fi hadha, tunda ruwayoyi suka tabbata, wa yu'manu biha, lalle ayi imani da ita, wala yutawahhamu, kar ayi kuskuren hararo wani abu daban, wala yuqalu kai kak kuma a tambaya wai to kamar yaya Allah yana saukowa, kamar yaya. Ba dai ita ce aqida Ahlus sunna ba? To shi ma Tirmidhi haka yake. Sai ya ce haka za ruya an Malik wa Sufyan wa Ibn Uyayna wa Abdullah ibn Mubarak annahum qalu fi hadhihi al-ahadith amirruha bila kai. Duka malaman nan sun ce in aka zo irin wa'annan a faɗe su kamar yadda suke ba tare da ana tambayar ya suke ba. Saɓanin 'yan bid'a da suke yin tawili ko su kore kalmar su ɗauko wata ma'anar ko su fassara ta da lazimi wai don su tabbatar da ya abin yake. To sai ce ba haka ake yi ba. Kuma har ya ƙara magana ya ce yake cewa wa haka za qawlu ahli al-ilmi min ahli sunnati wal jama'a wa amma al-jahmiyyatu fa ankarat hadhihi riwaya ila akhir ma dhakar. Ya dogon bayani a cikin sunan. Imam Tirmidhi ya sha yabo a wajen malamai da yawa. Ibn al-Asir a cikin Al-Kamil fi Tarikh, a cikin hawadis na shekarar mutuwar Tirmidhi, yake cewa fiya tufi Abu Isa Muhammad ibn Isa ibn Sawra Tirmidhi as-Sulami bi Tirmidhi fi Rajab wa kana imaman hafizan lahu tasanifu hasana. Ya yabe shi Ibn al-Asir, Allah ya ji kansa da rahama. Sannan Ibn Imad al-Hanbali a cikin Shazaratu Zahab fi akhbari man zahab ya ce sami'a minhu shaykhuhu al-Bukhari wa ghayruhu wa kana mubarrazan ala al-aqran, yayi fice a cikin sa'anninsa, ayatun fil hifzi wal itqan, ya ce al-aya ce a wajen hadda. Haka Ibn Hibban ya kawo shi a cikin Siqat, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa kana mimman jama'a wa sannafa wa zakara. Haka zalika al-Hafiz al-Mizzi a cikin Tahdhib al-Kamal shi ma ya yabe shi, yake cewa at-Tirmidhi ahadul a'immati alladhina yuktada bihim fi ilmi al-hadith, sannafa kitab al-jami' wat tawarikh. Haka shi ma Zahabi a cikin Mizan al-I'tidal ya ce siqatun majma'un alayhi. Sannan haka Imam Sam'ani a cikin Al-Ansab ya ce imamu asrihi bila mudafa'a. Haka Imam Zahabi a cikin Siyaru A'lamin Nubala yake cewa qala al-Hakim sami'tu Umar ibn Allak yaqulu mata al-Bukhari falam yukhallid bi Khurasan misl Abi Isa. Imam Tirmidhi yake, Imam wannan Hakim yake cewa Umar bin Allah yake cewa sanda Bukhari ya mutu duk yankin Khurasan bai bar wani malami da ya kai Imam Tirmidhi ba, ma'ana daga Bukhari sai Tirmidhi, tare da cewa kuma Imam Muslim yana da rai. Ibn Khallikan a cikin littafin Wafayatul A'yan fi Anba'i Abna'iz Zaman, Ibn Khallikan Abul Abbas Shamsuddin Ahmad ibn Muhammad ibn Ibrahim ibn Abi Bakar ibn Khallikan al-Barmaki al-Irbili, Allah ya ji kansa da rahama, ya rasu shekara ta 681, wanda kowa ya san littafinsa dai cikin mujalladi 7 a wata daga cikin ɗaba'o'in. Yake cewa Imam Tirmidhi al-Hafiz al-mashhur ahad al-a'immat alladhina yuqtada bihim fi ilm al-hadith sannafa kitab al-jami' wal ilal tasnif rajul mutqin wa bihi kana yudrabu al-mathal. Haka Shaykh al-Islam Isma'il al-Harawi ya yabe shi, Abu Ya'la al-Khalili ya yabe shi, Ibn Kasir a cikin Bidaya wan Nihaya ya yabe shi, ya ce ahdul a'immati fi zamanihi wa lahu al-musannafat al-mashhura min hal jami' wash shama'il wa ashab wa asma'u as-sahaba wa ghayr dhalika, wa kitab al-jami' ahad al-kutub as-sitta allati yarji'u ilayha al-ulama.
Haka Ibn Hajar, Allah ya ji kansa da rahama, ya yabi Imam Tirmidhi, Allah ya ji kansa da rahama, a cikin Tahzibu Tahdhibul Kamal, a cikin Tahzibut Tahzib, wancan Tahzibul Kamal ne, wannan kuma Tahzibut Tahzib. Yake cewa wa qala Abul Fadl al-Bailamani: sami'tu Nasr ibn Muhammad الشيركوهي يقول: سمعت محمد بن عيسى الترمذي يقول: قال لي محمد بن إسماعيل. Yace Buhari da kansa ya ce min, inji Tirmidhi, man tafa'atu bika aktharu mimman tafa'ata bi. Malami ne yake ga ɗalibinsa, ya ce kaga da kake ɗalibi na, amma karatun da na samu a wurinka yafi karatun da ka samu a gurina. Haka Imam al-Bukhari ya gaya wa Tirmidhi. Abu na kusa da ƙarshe shine, kun ga diyaban nan da aka yi wa Imam Tirmidhi, amma Ibn Hazm, Allah ya ji kansa da rama, sai ya ce Tirmidhi majhul ne, ba a san shi. Sai wannan magana akwai ƙura a cikinta. Al-Imam Abul Hasan Ali ibn al-Qattan al-Fasi, wanda ya rasu shekara ta 628, wanda yake da littafin Bayanul Waham wal Iham, wanda ya yi shi ala ghirar littafin Abdul Haq al-Ishbili, wanda littafi ne na naƙadi mai kyau, wanda baka isa ka kira kanka malamin hadisi ba, bal hatta almajirin hadisi ma, in baka taɓa karanta Bayanul Waham wal Iham ba, kaga yadda ake ɗaukar hadisi, ake wasan kura da isnadinsa, ake casa, a yi bakace, a yi riga, a yi tankaɗe, a sirfa, a bakace, a yi riba riga, a yi bakace. Wannan sai ka karanta irin su Bayanul Waham wal Iham. Na san kila wani ma bai ma san littafin ba. To na Abul Qattan, na Ibn al-Qattan al-Fasi ne, Allah ya ji kansa da rahama. In kana karanta sai a wayi gari ma baka san an waye gari ba, sai an ce maka an kira sallah asuba, sannan ka tashi ka je kai sallah asuba. Ya haɗa komai, duk abin da kake buƙata, amma practically. To shine ya fara nakalto wannan magana. Kuma a zahir ni dai bisa bincike na, ina da muzakkira da ne akan tarjama Imam Tirmidhi, doguwa, tana da ɗan tsayi, kusan shafi 50 da wani abu. Bisa abin da na ga manazarta suna faɗa, shine ya fara yaɗa magana cewa Ibn Hazm ya jahala Imam Tirmidhi. Yake cewa Muhammad ibn Isa ibn Saura ibn Musa bin Dhahak as-Sulami at-Tirmidhi wa Tirmidhi bi Khurasan jahalahu ba'd man lam yabhathu anhu. Akwai wani malami da bai tsaya ya mai da hankali yayi bincike a kansa ba, wai sai ya ce Imam Tirmidhi majhul ne. Waye malamin? Sai ya ce wa huwa Abu Muhammad ibn Hazm. Shine Abu Muhammad ibn Hazm, sunansa Ahmad ibn Ali ibn Hazm al-Andalusi al-Zahiri, wanda ya rasu shekara ta 456. Kana so ka riƙe, ka ce 457 and 456 a jere shekarun su, 456, 456. Mai minti 55. To bari mu karkare sai mu dakata a haka, tun da dama tsayawa lami ko. Yake cewa ya faɗi haka ne a cikin Kitabul Fara'id, a wani littafinsa bakan dame mai suna Al-Isal, lokacin da yake magana akan wani hadisi da ya koro hadisin, sai ce wannan hadisin, inji Ibn Hazm, ba shi da inganci, yana da rauni, saboda a cikin isnadinsa akwai wani mutum Abu Isa Tirmizi, shi kuma majhuli ne, ba a san shi. Allah ya ji kan Ibn Hazm. Ka sa ce wai kura tun kina ƙarama sunanki ya ɓaci. Shi yasa ɗan motsi kaɗan malamai suna da hasasiya akan Ibn Hazm, Allah ya ji kansa da rahama. Al-Imam Al-Amir Ibn Makula, Allah ya ji kansa da rahama, a cikin littafinsa Al-Ikmal yake, afwan, sai yake cewa wa zakarahu aidan al-Amir Ibn Makula wa ibn al-Faradi, wa mimman zakarahu. Yace ta ya za a Ibn Hazm ya ce wai bai san Tirmidhi ba, bayan akwai malamai da yawa da suka faɗi shi, suka ambaci Tirmidhi? Ga Ibn Makula a cikin Al-Ikmal, Ga Ibn al-Faradi, ga Abu Sulaiman al-Khattabi Hamdu, ga wani, ga wani, ga wani, duk sun faɗi Tirmizi, amma a ce wai mutumin nan bai san shi ba. To ashe shi bai ma fusata da yawa ba. Zahabi da ya zo Mizan al-Itidal sai yake cewa walaltifata ila qawli Abi Muhammad ibn Hazm, kan wanda ya waiwayi magana Ibn Hazm da ya faɗa a cikin al-Fara'id min al-Isal cewa innahu majhul, fa innahu ma arafahu, shine bai san Tirmidhi ba, wala dara bi wujudil jami, la'alla ma bai ma san ma akwai sunan Tirmidhi ba, wala al-ilal, bai san wani littafin ilal duba allazaini lahu na Tirmidhi. A cikin Tarihul Islam kuma shi Zahabi din yake cewa wa qala Muhammad ibn Tahir al-Hafiz fil Mansur law sami'tu al-Imam Isma'il ibn Abdullah ibn Muhammad al-Ansari bi Hara wajara dhikru Tirmidhi. A garin Hara ana labarin Tirmidhi, faqala kitabuhu anfa'u min kitabil Bukhari wa Muslim. Littafin Tirmidhi fa yafi na Bukhari da Muslim amfani, saboda littafin Bukhari da Muslim sai manyan malamai ne suke iya shiga su yi nutso su samu fa'ida a ciki. Shi kuma littafin Tirmidhi ƙaramin almajiri ma in ya shiga zai samu abin da zai ɗauka a ciki. Ba wai ya fi inganci ba, yana nufin ya fi kusanci da ɗalibai. Wannan haka ya faɗa, a Allah ya ji kansa da rahama. Sai ke cewa wal ajabu min Abi Muhammad ibn Hazm yaqulu fi Abi Isa annahu majhul. Amma abun mamaki wa Ibn Hazm ya ce wa Tirmidhi majhul. To Ibn Kathir ya fi kowa fusata a cikin Ikhtisar Ulumul Hadith, ya ɗan yi magana mai sauƙi, amma da izo Albidaya wan Nihaya shine yake cewa wannan jahala Tirmizin da kai la tada'u min qadarihi, ba za ta cuci Tirmizi ba inda ahlul ilm, bal wada'at manzilata Ibn Hazm inda al-hufaz. Shi Ibn Hazm ya zubar da kimarsa ne da mutuncinsa a wajen malamai, ya nuna tsaraicinsa, ya nuna bai san komai ba. Sai ce wa kaifa yaqirru fil azhani shay'un idha ihtaja an-naharu ila dalili. Ta yaya mutum za a iya cewa ya riƙe wani abu a duniya in har sai ka kawo masa dalilin cewa rana ta fito? Amma dai Allah ya ji kan Ibn Kasir, ya tsananta da yawa. Malamin mu Sheikh Anis shi ma ce rahimallahu Ibn Kathir, da ya dan sassauta harshen sa, yayi wa Ibn Hazm gatse gatse a nan sosai. Ibn Hajar yayi magana akan a cikin Tahzibut Tahzib, amma in ka tattara maganganun gaba ɗaya za ka ga az-zahir wallahu alam, kamar da Ahmad Shakir ya nakalto, duka sun dogara ne da maganar Ibn al-Qattan al-Fasi. To yanzu tambaya shine, in za mu yi wa Ibn Hazm adalci, da aka ce Ibn Hazm ya ce masa majhuli, ya za mu tabbatar? Sai mu koma cikin littafin nasa al-Isal ko? Sai mu buɗe mu dubo Kitabul Fara'id a daidai wurin, sai mu nemo mu bubo mu zo kan hadisin, sai mu ga inda ya ce. To yanzu ba wanda zai ce maka ya ga littafin, babu shi. Shi Kitabul Isal ɗin kwata-kwata babu shi. Da alama shi kansa Ibn Hajar bai san littafin ba, kawai dai an faɗa ne ya ɗora a kai. Shi kansa Ibn Kasir da alama bai san littafin ba, da shi kansa Zahabin bai san littafin ba. Amma maganar akwai littafin ko babu, maganar littafi akwai shi, domin na bibiya a cikin maganar Zahabi ɗin ta Tarihul Islam, Allah ya ji kansa da rahama, na ga wanda ya ce ya taɓa karanta littafin, shi littafin abin nan ɗin, littafin al'isal ɗin, ya ce ya karanta wasu daga cikin mujalladatu nasa, amma kuma a iya guda shida ya ji kawai shi Ibn Hazm ɗin sai ya masa ijaza. Shi yasa nake cewa shi Kitabul Isal mafqud ne, laysa bi aidina, da haka ba za mu iya ta haƙiƙin ingancin nisbar wannan magana zuwa ga shi Ibn Hazm ɗin ba. Amma Ahmad Shakir, Allah ya ji kansa da rahama, bayan ya nakalto maganar Zahabi da Ibn Hajar sai yake cewa wa ana azunnu anna hadha tahamulun shadidun min al-Hafiz Ibn Hajar ala Ibn Hazm. Wannan gaskiya an tsananta wa Ibn Hazm, Ibn Hajar ya yi wa Ibn Hazm tsanani da yawa. Kuma wala'allahu lam ya'rif at-Tirmidhi wala kitabahu, bal da yake cewa wala'allahu lam ya'rif at-Tirmidhi wala kitabahu, bal la'alla al-Hafiz adh-Dhahabi akhta nazarahu hina naqala ma naqala an kitab al-Isal, wa ma adhunnu anna Ibn Hajar Ra'a kitab al-Isal. Yake cewa gaskiya Ibn Hajar bai ga kitabul Isal ba, domin in ka koma Fathul Bari tun daga farkon sa har ƙarshen sa bai taɓa naƙali daga kitabul Isal ba, tare da cewa yayi naƙali daga Ibn Hazm a cikin Muhalla. Da ya taɓa ganin Isal ɗin, da ya naƙalto daga wajen, daga cikin sa, dan yana da buƙatar sa. To dan haka tajhilul Imam Ibn Hazm ɗin nan mahallu nazar ne gaskiya, mahallu nazar ne jiddan. Saboda haka a ƙarshe dai a wasu malaman suna ƙoƙarin su ba da uzuri, su ce ai to wataƙila shi farko farkon al'amarinsa ne ya faɗi ya jahala Tirmizin, amma daga baya ya zo ya san Imamu Tirmizin kuma ya karanta littafin. Shi yasa ma a cikin al-Muhalla akwai hadisi da ya kawo, kuma hadisin ya ba'afa hadisin, gashi akwai Tirmizi ƙarara a cikin Muhalla, amma bai ce matsalar ita ce Tirmizi ba. Kuma kowa ya sani kamar Muhalla tana ɗaya daga cikin ƙarshe-ƙarshen littattafansa shi Ibn Hazm. Kun san an sha gwagwagwa da shi, sai da ya gagari malaman zamaninsa gaba ɗaya. Ƙarshe sai da aka ce a haɗu a ƙona littattafansa, wataƙila za a samu sauƙi, mutumin nan ya addabi mutane, ya taɓa Malik, ya taɓa wani, ya taɓa wani. Aka ƙona littattafan gaba ɗaya. Ya zo ya tarar da duk littafin da ya rubuta, da wanda ya kwafa, da wanda ya mallaka, duk an ƙona. Ya yi murmushi ya ce shi kenan, ba komai. Kuma aga ya ci gaba da bayanansa. Ake ta mamaki, shine ce wa in yuhriqul qirtasa lan yuhriqul ladhi tadammanahu al qirtas bal huwa fi sadri yakunu ma'i haythu istaqallat raka'ibi wa yanzilu in anzil wa yudfanu fi qabri da'uni min ihraqi raqin wa kaghadin wa qulu bi'ilmin kay yara an-nasu man yadri wa illa fa'udu lil katatibi bad'atan wa kam duna ma tabghuna min sitri kadhaka an-nasara yuhriquna menene tuhriqu akuffahum ila akhir ma hunalik. Na manta baitukan sun daɗe. Yace in kun kona littattafai ba ku kona ilimin ba, yana nan a cikin zuciyata, duk inda nake yana nan, in ina kan dabba ta yana kan dabbar, in na sauka ya sauka. Ku daina kona littattafai, ku fito ku yi ilimi, ku faɗa mutane su ji su gane ni da ku waye mai ilimi. Kuma hakan Imam Ibn Hazm yake, amma daga ƙarshe kuma Allah ya nuna masa iyakarsa, domin Allah ya taso da Sulaiman ibn Khalaf Abul Walid al-Baji, shine suka yi wani jerin gwanon munazara wanda Ibn Hazm sai da ya kunyata a wajen Abul Walid al-Baji. Ƙarshe ma fita ya bar garin gaba ɗaya, saboda ba a taɓa zaton za a samu wanda zai tsaraita shi a ilimi irin Abul Walid. Amma duk da haka Abul Walid ɗin, a lokacin Abul Walid ba shi da sana'a, ya buga ya buga duk sana'ar taki, ga neman ilimin, ƙarshe gadi yake yi ma, gadin hanya yake yi. Ku ɗauke shi ya dinga kulan muku da unguwarku, ya duba nan layin, ya duba nan layin, kaga ba maganar bacci. To yana tafe yana duba layin, yana kallon littafi a hasken sama. Shine ya ce masa i'zirni aba Muhammad, kai haƙuri, hujjojin ma na so su fi haka, fa inna aghlaba muzakarati, domin ban samu hasken da zan yi karatu da yawa ba, sai in kaman sarki zai huce ko mai unguwa, sai in haska kafin ya huce na ɗan karanta abin da zan karanta, sai kuma in yi muraja'a, amma da ka sha kashi ya fi haka. Sai ce ni kuma i'zirni abal Walid, ni kuma kamun uzuri, ka samu nasara a kaina ne saboda fa inna akthara muzakarati kanat ala mana'ir adh-dhahab wal fidda. Saboda shi dan gata ne Ibn Hazm, yana kan cinyar wannan kuyangar tun yana yaro, a tun lokacin da ya fara karatu kuyangi ne da shi waɗanda su suke masa hidima, suke masa komai, ya kishingida a jikin waccan ya karanta, a sa mai fitila ma ta zinariya ya karanta da ita. Yace to kai kayi karatun ne na gaske, shi yasa ka fi ni wahala, don haka ka fi ni karatun. Amma dukkan su bayan Allah na gari ne, kuma sun mutu mune musu kyakkyawan fatan insha Allah suna aljanna. Kamar yadda Shaukani, Allah ya ji kansa da rahama, yayi mafarki ya ga San'ani a cikin mafarkinsa. Shaukani shi yake da wani littafi Nailul Awtar. San'ani kuma shi yake da wani littafi Subulu Assalam, sharhin shi kuma Nailul Awtar sharhin me? Muntaqal Akhbar. Ya mafarki ya gamu da shi. Kun san tunda akwai tazaran mutuwa a tsakaninsu, shi San'ani shine gaba da Shaukani. Ya gaishe shi, ya ce masa ina malaman hadisi wanda duk suka mun mutu? Ya ce dukkansu sun samu rahamar Allah da wannan hadisin da suke rawaito. Ya ce kuma yana kan abin hawa, ni kuma ina ƙasa. A ina kan abin hawa yana ƙasa. Nai da shi in sauka ya hau yaƙi. Na ce to in sauka mu tura abin hawan, ya ce a'a. Ya ce mun yi hira doguwa da shi, amma dai akwai abin da nake riƙewa. Na riƙe cewa yana ce min daqiqil isnada wa ta'annaq fi alfazi hadisi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kai ƙoƙari ka dinga ƙwanƙwasar isnadi, kana cashe shi, kakka wani ya zo ya ce maka wai mutane ba sa ganewa. Yi isnadi, ka shiga cikin hadisi, kuma an zo batun lafazan magana Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka kai iya matuƙa wajen bayanin su. Yace sannan sai ya rungume ni ya dinga kuka. Yace da na farka na gane fassarar farkon mafarkin. Wani karatu nake a babban masallaci, mutane dubbai suna halarta, a ciki akwai alƙalai, akwai manyan malamai, akwai kuma gama garin mutane. Ina karatun Bukhari. To saboda gama gari sai na ce kawai bari in daina yin dogon bayani, kawai in dinga fassara wa mutane, ina gaya musu abin da ake nufi a hadisin. To kamar yana nuna min ba haka malamin hadisi suke ba. In ku ba ku tsaya kun yi bayanin ilimin ba, su waye za su? Idan kowa ya daka ta awam, to kuma yaushe za a ba ɗaliban ilimi karatu? Ya ce to amma kukar ne ban fahimci ko me ba, sai na je wajen wani malami daga cikin wanda Allah ya sare musu sun iya fassarar mafarki, sai yake shaida min cewa ai da alama jarrabawar da San'ani ya shiga kai ma za ka shige ta. Ya ce to sai kuma gashi ikon Allah, Allah ya ƙaddara ni ma kuma na zo na shiga cikin wannan jarrabawar, amma daga baya Allah Maɗaukakin sarki ya rufa mana asiri. To ɗan uwa, a taƙaice kenan tarjamar Imam Tirmizi, wanda babban mutum ne mai daraja da ƙima, ya rasu a watan Rajab a shekara ta 279. To za mu taka birki a nan yanzu, in Allah ya da a episode na biyu za kuma mu shiga magana akan Shama'ilul Muhammadiyya ɗin shi wannan littafin, kuma sai in ba ku isnadi na zuwa ga Imam Tirmidhi, sai kuma mu shiga karatun littafin insha Allah. Wa bi hadha al-qadri kifaya, wa sallallahu wa sallama ala rasulina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum.